To, ga dalilin da ya sa wasu mutane suke ganin da cewa ba a yi adalci ba a wannan shari'ar na tattaro muku. Na farko, ta ya za a ce aka gama zaɓe, aka lissafa ƙuri'u a gaban wakilin APC, aka lissafa ƙuri'u a gaban wakilin NNPP, aka je INEC aka lissafa a gaban kowa, ba a gano da cewa ƙuri'a 165 ba babu stamp a kansu ba, babu signature, sai daga baya? Masu ra'ayin farko suka ce ya aka yi tun lokacin zaɓen ba a gano ƙuri'a 165 ba ma 10,000 ba sai bayan zaɓe? Masu ra'ayin nan na farko suka ce in dai har matsalar daga INEC take, to a lissafa ƙuri'un Gawuna za a ga wanda babu stamp a cikin su shi ma. To ba ta iya yiwuwa daga baya aka zo aka cire ƙuri'un gaskiya aka saka Abba Gida Gida waɗannan gurɓatattun ƙuri'u, ko kuma waɗanda suka aikin zaɓen gaba ɗaya a Kano ba su da wayo, domin a ce ƙuri'a 65,000 ba su gano ba sai daga baya, akwai dai matsala a wani wajen. Dalili na biyu, shi kanshi zaman kotun online aka yi shi. Sannan kuma bugu da ƙari sai aka samu rikici tsakanin 'yan jaridu da kuma jami'an tsaro, domin sun ce mutane 50 aka yadda su shiga wajen. Sai kuma dalili na gaba, kamar da kowa ya sani, hukuncin da kotu ta yanke ya saba wa dokar INEC, kuma ita kanta INEC independent body ne, ma'ana hukuma ce mai jin gashin kanta. Kuma ƙarya ne a ce su alƙalan kotun ba su san da dokar INEC ba. Suna sane suka take ta. Shin hakan yana nufin da cewa INEC za su karya dokokinsu ne su bi hukuncin kotu, ko kuwa ya za a yi? Well, a ƙarshen Nasiru Yusuf Gawuna ya ce wallahi ba shi da wata fargaba. Shi ba aka Abba Gida Gida ya ce ba abin da ke kashe masa gwiwa. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Amma kuma mu ajiye tunanin mutane da ra'ayinsu, mu yi amfani da hankalinmu. Shin kuna ganin da cewa za ta iya yiwuwa gaske ne waɗannan ƙuri'un 1,165 da su aka lissafa lokacin zaɓe, ko kuwa? Sai kuma tambaya ta biyu, dan na ga shine abin da ke yawo a Kano. Wasu mutane suna ganin da cewa ai Baba Ganduje shine mai faɗa a ji a Kano, wasu kuma suna ganin da cewa Injiniya Rabiu Kwankwaso shine mai faɗa a ji a Kano. Yanzu kowa zai gani da idon sa, haɗe a comment section.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility, wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.